Assalamu alaikum masu kallon mu, kuna dai tare da ni Shafi'u Muhammad Babaji da na ce kawo muku wannan shiri Taskar Mawaƙan Hausa daga AMD TV Hausa. A yau mun gangara mun je mun zaƙulo muku wani shahararren mawaƙi daga masana'antar mawaƙan Hausa wanda ba zan faɗi sunansa ba, bari ku ji daga bakinsa. Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Masu kallo za su so su ji sunan malamin.
Da farko sunana dai Usman Umar, wanda aka fi sani da Usman Bigi, wasu suka fi sani kuma da Usman Kanabaro.
Gaskiya ne.
Shine ainihin sunan da kowa ya fi sani na da shi a yanzu, saboda yanayin canje-canjen suna da na samu. Na zauna a can, na zauna a can, ko ina akwai yanayin sunan da su dinga amfani da shi.
Gaskiya ne. Usman Umar, Usman Bigi, Usman Kanabaro.
Eh.
Kanabaro kama a ɓangaren bal ka samu wannan suna.
Ai kama Eh, ƙwarai kuwa, ɓangaren.
Gaskiya ne. To a ɓangaren harkan waƙe-waƙe, da wani suna kake amfani?
Ina amfani da Usi Mai Waƙa.
Usi Mai Waƙa.
Exactly.
To na tabbata Usi Mai Waƙa, masu kallo za su ɗan so su ji ɗan takaitaccen tarihinka.
Eh, gaskiya ne. A taƙaice tarihi na dai kamar yadda yake, na taso daga wannan gidan TV kafin a samar da shi. Ainihin mai wannan gidan TV ya bani gudunmawa a harkar waƙa 100%.
Wa kenan?
Shi Auwalu DJ.
Okay.
Sakamakon sanda na zo, ainihi na zo ban iya komai ba a harkar. Da na zo kuma gradually yana kira na, ya sha min kiɗa kyauta, ya ce in je in rehearsal a kai. Sannan in je na yi rehearsal, in na zo aka samu sai in ga yau ina yi, to har Allah ya sa da yanzu gashi na kai matakin da har ƙungiya ce da ni mai zaman kanta, tana da rajista a Kano State ta mawaƙa, wanda yana alfahari da ita sosai, da mutanen ciki suke alfahari da ni a matsayina na shugabansu. Nake kuma duk ƙarƙashin wannan faɗi tashi da aka yi da ni har na kai wannan lokaci.
Gaci.
Eh, sakamakon duk gasu nan yanzu mai ba ma wai koya min ake ba, ni na ake yi in zo in ji in ba in gyara mutum.
Ba da direction.
Eh, in ba da direction.
Gaskiya ne.
Eh, ba abin da zan ce wa Allah sai dai godiya.
Gaskiya ne. To a ɓangaren karatu da rayuwa da haka da sauransu da unguwa?
Eh, gaskiya a ɓangaren karatu mun yi gwagwarmaya iya bakin gwargwado. Na yi NCE level, na gama yanzu already. I'm graduate on NCE. Then now I'm processing my job at a prison service.
Okay, prison service.
Now I am prison service officer.
Gaskiya. Okay. So already ma ka riga ka done.
It's already I'm officers.
Ah, wonderful. Ka ce ni in dan kama kaina kenan kan je na abin nan abu ce da ni.
Hannu ai ba haka ba ne, ka san dole ita rayuwa tana zuwa ne.
Eh, gaskiya ne.
Yanayin yadda kake mu'amalar ka da wa'ancan da wa'ancan daban. In na je office, officer, in na zo studio, Usun Waƙa.
Gaskiya ne. Eh, Usun Waƙa, gaskiya ne.
Exactly.
Wannan gaskiya ne.
Gaskiya ne.
To Usi Mai Waƙa, ya aka yi ka tsinci kanka a cikin harkar masana'antar waƙe-waƙen Hausa?
Gaskiya dai wannan magana ce mai wanda ni kawai na taso da abin ne as from the beginning. Already ina son harkar. Sannan akwai yayana wanda ya riga ni fara, shi White Man. Eh, na ya riga ni farawa, to amma da yake ni already dama ni ina son abin. Shi ban san ya mayan ɗin shi ba, yana so ko baya so, ban dai sani ba, amma ya riga ni fara.
Gaskiya ne.
Bayan ya fara ni kuma sai na fara. Ana ɗan koya min a hankali a hankali, da yake duk a guri ɗaya dai gurin da yake zuwa dai a nan aka raine ni. Nan AMD.
Na gane, gaskiya ne.
A nan suka raine ni suka shi ma a nan ya fara harkokin waƙoƙinsa da sauransu. To amma yanzu ba ma tare.
Gaskiya ne.
Ni yanzu kusan na zama haka kamar gizo-gizo, hannun gizo-gizo.
Gaskiya ne.
Kasuwa, aiki, waƙa da sauran wasu abubuwa da ba za a rasa ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Eh.
Gaskiya ne. Abinda na fuskanta dai, shi ainihin Auwalu DJ mai wannan gidan TV ya rena mutane da yawa, saboda mutane da yawa da na kirawo muka yi fira da su sun gaggaya min cewa duka sun taso ne daga AMD, sun an tallafa musu, an yi waye da sauransu. Da haka ake samun mutane masu irin taimako da renon jama'a haka, ai da tuni ina ga mun ci gaba sosai.
Gaskiya dai kam dan ta ɓangaren nan Gaskiya ya bada gudunmawa 100%. Duk wanda ya taɓa zuwa daga ni dai daga kan shekarar da na fara zuwa zuwa yanzu, idan har ka taɓa zuwa kai waƙa a studio nan ko da sau ɗaya ne, to tabbas ka an maka abin da sai ka dawo.
Gaskiya ne.
Saboda ɗan adam yana son kyautata.
Gaskiya ne, yana so.
Idan shi kuma ko halinsa ne kyautatawa. In dai zaka zo za a kyautata maka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To masha Allah.
To ka ko dole sai ka ƙara dawo.
Gaskiya ne. To Usi Mai Waƙa, Daga lokacin da ka fara waƙa zuwa yanzu, ka yi waƙoƙi kamar guda nawa?
Eh, gaskiya a sanda na fara waƙa zuwa yanzu, a da ina yin waƙoƙin biki ne sun fi yawa. So amma yanayi, ka san komai in kana so ka dinga updating ɗin kanka, ka dinga tafiya da zamani.
Gaskiya ne.
Duba da zamani da abin da suka fi tafiya yanzu a harkar waƙa, gaskiya irin waƙoƙin R&B sun fi tafiya. To kusan ni ma na faɗa wannan ɓangaren, amma a da can baya.
Kamar guda nawa kai yanzu?
Eh, R&B ina da waƙa aƙalla za ta kai 15. A ɓangaren biki kuma aƙalla zan samu waƙa ta kai 70.
Ɓangaren harkar biki.
Eh.
A can ka fi ƙarfi a can, amma dai tunda dai a harkar R&B aka samu aka ci, aka kai gaci har aka koma yin biki da sauran saboda ka san shi biki abu ne da aka fi yau da gobe.
A can, Gaskiya ne.
Ita kuma waƙa kukan ɗan ɗaukan lokaci kafin a ce a yi waƙa, aka yi wannan sai a ɗan ɗauki lokaci.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Shin a cikin waƙoƙin nan guda 15 ka yi bidiyo ne ko kuma ba kai ba?
A na yi bidiyo, akwai wanda na yi bidiyo har guda uku.
Ka yi bidiyon guda uku.
Yes.
So a cikin waƙoƙin da ka fara yin waƙa, wace waƙa ka fara yi?
Eh, a ɓangaren wanne kenan?
A ɓangaren R&B ɗin.
R&B? Gaskiya matar da zan aura na fara yi waƙa.
Ita ka fara yin waƙa.
Eh.
To, ikon Allah. To kai me ya ji hankalinka ka fara mata waƙa haka?
Gaskiya muna da nisa da juna ne, tana Adamawa, ina Kano.
Kana Kano, ita tana Adamawa.
Ina Kano. Eh, to irin ƙarfin soyayya take tsakanina da ita, mun damu da juna sosai, kulawa dai ba abin da ba na samu. To sai na ga me zai hana in mata waƙa wadda zan dinga tunawa da ita a koda yaushe in na kunna, zan dinga ji, ita ma in ta mallaki waƙar, in tana ji za ta dinga jin kamar muna tare ne.
Gaskiya ne. Ka san kamar yadda ku mawaƙa kuka ce kukan isar da saƙo a harkar waƙa. To kai ma kakan ka isar da saƙon soyayyarka a cikin wannan waƙar.
Gaskiya ne. A ƙwarai ma kuwa. A ƙwarai ma
Duk sanda ta ji za ta rinƙa jin kamar ka zo zance.
Saboda duk bayanan da ya shigo a cikin waƙar live ne ya faru. Irin alhini kwata-kwata bayanan cikin waƙar irin alhini nake nuna na damuwa da ta yi da ni da ita gaba ɗaya mun damu da juna.
Gaskiya ne.
So shine nake kamanta inda a ce ma zan same ta kaza kaza haka irin
To yanzu an sa rana ne ko an yi auren ko kuma dai za a yi ko kuma yaya?
Gaskiya ba a sa rana ba.
Eh, ana dai sa ran za a sa.
Amma dai muna sa ran za a sa very soon insha Allah.
Insha Allah, to Allah ya tabbatar da alkhairi. To ya za mu iya ɗan jin wannan waƙa daga bakinka, ya ka yi ta?
Eh, gaskiya na yi ta kamar haka kenan. Nake cewa, I love you my baby, I love you my baby, I love you my baby na Jamila diyar Adamawa. A san ki ni na ƙwace, waɗansu sun ce na zauce, kamar ki ya zan yi na mance, cikin dare ko da maraice, kamar ki ke ‘yar gata ce, yabon ki na yo na yi dace, gimbiya guna ke ce, na yarda na amince, ki bani fulawar so, kar na yi hauka. To ka ji yadda take.
Wato ta ma baka fulawa so kar ka yi hauka.
Gaskiya.
A gaskiya ka kamu sosai da ƙaunar wannan mutuniyar taka.
Wallahi.
Allah Ubangiji ya baka ita, Allah kuma ya tabbatar da alkhairi.
Amin.
So lokacin da ka fara yin wannan waƙar, ita wannan ɗin da kai mana yanzu, tunda ita ce waƙar ka ta farko a ɓangaren harkar waƙoƙin R&B.
Gaskiya ne.
A ya ka tsinci kanka a ciki?
Eh, gaskiya a lokacin da na zo zan yi, dan wani abu ne na ma kamar abin dariya zama. Sai kuma na ga hakan shi ya bani ƙwarin gwiwa, saboda ainihin pattern ɗin da nake ba shi ba ne. Saboda ina so in canja kaina. Tun daga gida ranar sai na ce to ni fa yau studio zani, waƙar R&B zan yi. To tun daga gida three quarter zan sa.
Saboda ka are kala, ka are abin.
Saboda so nake in canja ɗin. Ranar duk wanda na haɗu da shi sai ya ce yaya. Sai in ce yau studio zani, R&B zan koma, shi sa na saka three quarter. Kan ma wani abu ya shigo min wanda zan kasa yi.
Za ka sauka.
To wannan confidence na taho da shi tun daga gida, to shi ya bani dama na yi duk abin da nake so a cikin waƙar hankali kwance.
Hankalinka a kwance.
Saboda na taho da confidence ga abin da nake so.
Gaskiya.
Kuma dama duk abin da kake so ke to ka dinga samun confidence.
Ka dinga sa, in dai ka yadda za ka iya.
In baka sa confidence ba, To ba za ka yi ba. Kamar magana ƙungiyar nan ta ce, kaga yanzu da farko muka fara ta da wani suna wanda ba ta shi take amfani yanzu ba. Amma saboda yau da gobe, yau da gobe da aka zauna aka tantance, sai aka ɗan samu matsaltsalu na yau da gobe, sai muka canja mata suna. Da tana Taurarin Mawaƙa, yanzu muka koma Taurari Musician and Film Record.
Na gane.
Saboda matsalar da aka samu, wasu suna mana gorin su suka ba da shawarar suna da sauransu da wane ne. To muka tantance saboda ƙungiya tana da wahala.
Gaskiya.
Sai ka jure, sai ka yi haƙuri.
Gaskiya. Gaskiya.
Za a ce wane, za a ce wane, za a ce wane. Dole sai ka basar da ɗan wasu abubuwa.
Gaskiya. Gaskiya.
Kuma yanzu gashi duk ya zama tarihi.
Abubuwan ya zama tarihi.
Ƙwarai ma
Gaskiya ne. To, a Usin Waƙa, a cikin waƙoƙin da kai, wacce ce bakandamiyarka gaba ɗaya?
Eh, daga na biki har na Duka.
Duka.
To fa. Gaskiya A yanzu ina matuƙar son wannan waƙar da na yi, ita ce bakandamiyata.
Wacce kenan?
Jamila.
Jamila sunanta?
Eh, dan da kayinta aka fara gane ni mawaƙi ne. Da da nake waƙoƙin biki gaskiya, in dai ba wai biki mutum ya je ba, saboda gaskiya sanda na samu dama nake ayyukan biki ba a waye da ɗauke-ɗauke kamar yanzu ba. Ba a tallatuwa a wannan lokacin.
Gaskiya ne.
Saboda magana nake maka tun kan na shiga FCE na je na NCE. Saboda a lokacin ina da ƙananan shekaru amma kuma me na yi cuɗanya da manya.
Na gane.
Akwai wanda suka ban gudunmawa a harkar waƙa sosai kamar su Abdullah Kamshi Kamshi. Duk mun zauna da su a irin wannan fatin ɗin.
Na gane.
Suna guidance na kuma na samun ayyuka idan na zo suna sassaita ni.
Na fahimta.
Dan akwai wata waƙa da muka yi da shi wadda ta zama daga ita dai ba mu ƙara waƙa a tare ba irin wannan fatin ɗin ma na daina.
Na fahimta.
Wata sakamako gurin masoyi.
Na gane, na gane.
Waƙar nan tana da matuƙar saƙo a ciki.
Na fahimta.
Sosai da sosai. Idan tana da muhimmanci a gurina sosai waƙar nan.
Na gane. Na gane. To ita ainihin wannan waƙar Jamila, ka yi mata bidiyo?
Na yi mata bidiyo.
Ita ce waƙar da kai min yanzu?
Ita ce waƙar da na Ƙwarai ma kuwa.
Wadda kai wa ita wadda zaka aura ɗin. Ita ce sunanta Jamila kenan.
Ita ce sunanta
Gaskiya ne. To masu kallon mu, za mu ɗan tafi hutun takaitaccen lokaci, mu je mu kalli wannan waƙar Jamila, mu ga wace irin rawa Usin Waƙa ya taka da shi da ainihin wadda ta hau karakter waƙar a matsayin ainihin waccan Jamilar.
Eh, to taso mun fara kuma mun fito ga muna.
Ta sun fara kuma mun fito ga muna.
Bar wasa barka ya waye. Gari ya waye ga muna. Mu ma mun zo ga munan AMD TV Hausa. AMD tashar mu ta zamani. AMD TV Hausa. AMD tashar mu ta zamani ce. AMD TV Hausa. Ku kunna ku gani. Sannan danna subscribe. Ku danna subscribe. Sannan danna subscribe. Ku danna subscribe. Sannan ku danna subscribe. Ku taɓa ƙararrawa. Sannan ku danna subscribe. Kowa ya kunna tashar mun zo. Kowa ya kunna tashar mun zo ga mu nan. Eh, mu yi godiya ga Allah, mu danna subscribe. Mu yi godiya ga Allah, mu danna subscribe. A tashar mu ta mu TV mu Hausa subscribe. Ga tashar mu ta mu TV mu ta Hausa ta fito, jama'a mu goda Allah, mu danna subscribe. Jama'a mu goda Allah, Allah. Yasa. An fara. Eh, mu
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, inda dai ni Shafi'u Muhammad Babaji nake kawo muku shirye-shirye daga masana'antar Kannywood a cikin wannan shirin namu na Taskar Mawaƙan Hausa daga tashar tamu ta AMD TV Hausa. A to, a'a, wannan waƙa ta yi kyau kuma ta yi daɗi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda sai na ji kamar nima in shiga ciki. Sai ka motsa min nima ta soyayya.
To ai ka san ita soyayya dama kamar speed tana yaɗo ne.
Gaskiya ne.
In dai aka yi wani abu da ya danganci soyayya, idan har kana tsarin, to ana yi zaka ji kamar da kai ake.
Gaskiya ne.
Kamar waƙoƙin soyayya ne wanda ba a kama sunan budurwa.
Gaskiya.
Wasu ga da dama da irin su suke ɗan ragewa.
Gaskiya.
To amma ni saboda in rage full, shi sa na yi wa wadda nake so da kaina.
Yawa, gaskiya ne. Ai wannan abu kai yayi daɗi sosai. A ina mafi yawanci ka fiye yin waƙoƙinka?
Gaskiya yanzu akwai studio da dama da nake aiki. Akwai Kabuga, wurin wani studio na abokina Alfa. Sannan akwai nan AMD. Sannan akwai Mararin So Sound Studio. Dan Mararin So ma a nan ne wannan waƙar da nake yi.
Na gane wannan da muka kalla yanzu.
ƙwarai ma kuwa, Eh, gaskiya ne, a nan na fi yin yawan ayyuka na.
Gaskiya ne. A to, a Usin Waƙa, mutane da yawa idan suka faɗo cikin harkar waƙa, wasu zaka ga abin yana ba su wahala, wasu za ga abin suna samun abin cikin sauƙi. Ya ka tsinci kanka kai, ka sha wahala ne ko kuma cikin sauƙi ka samu abin?
Gaskiya dai idan na ce maka na sha wahala a harkar waƙa, to na yi wani abu ne wanda gaskiya ba haka yake ba.
Gaskiya ne.
Ni dai ainihi a harkar waƙa na so harkar kamar da na gaya ma a baya tun ina yaro. To da confidence na fara yin ta na farko, gudunmuwar da na dinga samu na gurin na gaba da ni, wannan ya bani dama ban sha wahala ba.
Gaskiya
Don kuma ma kai ma kana ɗaya daga cikin wanda suka bani gudunmawa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wanda na dinga kwaikwayo ko ta wanka ko ta wani abun nan ko ta wani abun nan haka dai.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Na zo dinga tattara ideas.
Gaskiya ne.
In ɗau na wancan, ɗau na wancan, ɗau na wancan saboda Har yau har gobe bana, tun da yanzu ba zama nake a nan ba.
Sai ka haɗa.
Amma ina alfahari da gogayyar da na samu. Ni already ban taso a cikin ƙananun mawaƙa ba.
Gaskiya ne, gaskiya.
Shi sa gaskiya ban sha wahala ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Ka san duk mafi yawanci in dai mutum haka taso a cikin waɗanda suka iya, to in Allah da kai ma za ka tsinci kanka a wanda za ka iya.
Dan akwai wanda na zo na tarar a gurin irin su Kabiru Wadata, su Abu Loba, su ma a lokacin suna yi, to amma zuwa na, saboda kamar ni zan ce kamar da baiwa abin na zo, ina zuwa, sun riga ni fara waƙa amma na riga su gogewa.
Na fahimta, gaskiya ne.
Dan aikin da na yi na farko ma ana ji, zata aka yi already ina aiki.
Gaskiya ne, gaskiya ne. A Usin Waƙa, na tabbata masu kallo za su so su ji, su kira ka ko su gaishe ka ko su jiya irin page ɗinka da waye da sauransu. Idan mutum zai same ka, ta ya za a iya same ka?
Eh, ina da YouTube account na wanda nake saka abubuwa na. Bayan wannan, ina da WhatsApp account, ina da Instagram account, ina da su, sai Facebook.
Na fahimta.
Eh.
Ya sunan Instagram account ɗin, ya sunan Facebook account ɗin, ya kuma WhatsApp number ɗin yake?
Instagram ɗina shine Real Usin Waƙa.
Usin Waƙa.
Eh, Real Usin Waƙa.
Usin Waƙa.
Yes. Facebook kuma ina amfani da Usman Umar.
Usman Umar.
Eh. Sai WhatsApp. WhatsApp number na kuma shine 070 65 66 88 00.
00, gaskiya ne. To YouTube fa?
YouTube ina amfani ne da Usman Umar.
Usman Umar.
Zalla.
Gaskiya ne.
Eh.
So Usin Waƙa, wace irin nasara ka samu a harkar waƙoƙin Hausa?
Gaskiya na sami nasarori wanda duk da dai ba a taɓa wani biki an taru don a yi awarding ɗina ba. Amma alhamdulillah, irin nasarar da na samu tana ɗaya daga cikin kamar ƙungiya da nake da ita yanzu. Da ƙoƙari nake ma in ma iya waƙar.
Gaskiya ne.
To amma yanzu ƙungiya ce guda a hannuna wadda take ɗaukan mawaƙa, mawaƙa, script writers, cameraman, editor.
Ka haɗa industry a
Alhamdulillah, to shine abin dama ja da baya da na yi, da na ɗan so nake in yi team. Na fi so in fito da team.
Gaskiya.
Komai a ce ina da shi.
Gaskiya ne.
To shine dalilin ma da ummul aba'isin da ya sa na yi tunanin ƙungiya. To yanzu ina da team, Komai ina da shi a cikin ƙungiyata.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ba abin da bana amfani da shi. Kaga wannan shi ma wani abu ne na ci gaba da na samu.
Babba.
Sannan kuma kamar yadda da nake zuwa sai dai in yi waƙa ba tare da, amma yanzu tattaro ta duk wanda zai waƙa a ƙungiyar nan, saboda ya yarda da gaba nake da shi, sai ya kawo na tace ma, ko ba a nan, ko ba a gun da nake zama i ba, zai ɗauke ni ya kai ni studio da yi in tace ma ita.
Gaskiya ne.
Sannan sai ya ce ai mar mix down.
Gaskiya ne. To, wani kuma ƙalubale ka fuskanta a cikin masana'antar waƙe-waƙen Hausa?
Gaskiya ka san ita harkar waƙa ba kamar sauran harkoki ba. Kuma duk bayan haka ma duk harkar da aka yi tana da ƙalubale. To amma gaskiya ba kamar harkar waƙa ba, sai da mutanen mu da dama banda yanzu da aka ɗan samu ci gaba. Wasu da dama ba a waye da shi ba. Saboda ƙalubalen da na fuskanta ko abokanai na da irin ƴan unguwar mu haka, majority har yanzu akwai wanda suke mun ganin ban san me nake ba. To amma na gani a yanzu a haka na fi su komai.
Gaskiya ne.
Da mutane da dama, na fi su sa sutura, na fi su komai na rayuwa.
Gaskiya ne.
To amma har yanzu saboda kusan sai yanzu kuma sai na ba abin kama ɓangaren hassada.
Gaskiya ne.
Saboda ana ganin kamar ba za ka yi ba kuma yanzu kana yi.
Gaskiya ne.
Saboda ita rayuwa dama dole sai kana haɗuwa da wannan matsala kaza. Shi shine ilimin rayuwa. Ka shiga nan ka fita, ka shiga nan ka fita, ka shiga nan ka fita.
Gaskiya ne.
Shine.
Gaskiya ne. To, Usin Waƙa, ga masoya za su so, zan so, ba su ma za su so ba, ni zan so ka ba su shawara masu irin sana'a, ka ɗan ba su shawara a taƙaice.
Eh, gaskiya shawarar da zan ba wa masu irin harkar waƙoƙi namu, ba babban matsalar da suke samu sama da rashin tsaftace harshe wurin yin aiki. Wannan ma'ana wurin yin waƙa kenan. Wannan yana ba wa mawaƙi matsala da dama. Za ka ga wani ya iya waƙa, amma baya ƙara waƙarsa da ƙafiya. Kuma ƙafiya tana gyara waƙa. In kana aiki ba ƙafiya, kamar duk girman ka a waƙa, to kana saukowa ƙasa. Saboda ni yanzu ka zo in waƙa da ƙafiya, ko tacewa aka je, da farko abin da aka fara tambayar ka, ya ba kai ƙafiya ba. To ƙafiya tana ƙara mutuncin aiki. Da Allah a dinga kiyawa da ƙafiya da kuma kalaman da za a yi amfani da su.
Mene ƙafiya a waƙa?
Yauwa, kaga kamar yanzu ni a waƙar da na yi, a Jamila, kamar baitin da na yi maka wannan. Wannan saukar da na dinga yi, duk ɗango, duk ɗango ina yin sauka da kalma da harafi ɗaya. Kamar gun da nake cewa a san ki wani na zauce, kamar ki ya zan yi ni na mance, cikin dare ko da maraice, wannan ce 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 ɗin.
Ce ce ɗin nan na ƙarshe.
To shine ƙafiyar wannan baitin.
Na fahimta.
To shine duk abin nan ka dinga sauka da ƙafiya.
Gaskiya ne.
Eh.
So a dinga yawan sa kafiya kuma a tsaftace harshe, a dinga kalamai masu ma'ana wanda za su faɗakar su wa'azantar su waye.
Kuma ko da ka zo gurin yin bidiyo, kai bidiyon da ko a ina za ka zo ka zauna, ko a falo za a kunna da yara a kalla.
Za a kalla da kai.
Ba wai ka zo ka tara mata ko wani abu shine kawai ka sami location da sutura mai kyau ka saka da director mai kyau wanda zai kula ma da aiki da waƙar ka standard one.
Gaskiya ne.
To ka gama da bidiyo, ba sai ka tara mata an yi wani abun nan ba.
Gaskiya ne.
Ko kai kaɗai ka iya zuwa kai, in ma macen ya zama dole sai ka sa ta yadda ba za a wani abu nan ɗinka ba. Ya zama to kamar dai irin nau'in waƙoƙin da nake ni ka gani yanzu ba na buƙatar rawa ko emotional action ne a cikin bidiyoyi na, ki taka can, ki ɗan yi tafiya nan, ki ɗan sha lemu nan, ki wani irin wannan
Gaskiya ne. Eh, gaskiya ne. Kuma ni ma salon aikin ya burge ni sosai gaskiya. A to, za ka iya yin sallama da masoya.
A to shikenan, ni zan sallama da ku a matsayina na wanda nake sa ran zan ci gaba da nishaɗantar da ku da faɗakarwa da saƙonni wanda za ku yi amfani da su insha Allah da kowane ɓangare, soyayya ne, situation ɗin rayuwa ne, da kuma zan ci gaba da tallata aƙidar Bahaushe a cikin waƙoƙina insha Allah. Masoyana, na gode. Ni ne naku Usman Usun Waƙa, wanda kuka fi sani da Bigi.
Gaskiya ne. A to, masu kallon mu, ku dai ci gaba da kasancewa da mu a gidan TV namu na AMD TV Hausa. Ku danna subscribe, ku kuma danna alamar ƙararrawa, inda za ku ci gaba da kasancewa tare da ni Shafi'u Muhammad Babaji a wannan shiri na Taskar Mawaƙan Hausa. Bari mu tattara tabarmar shirinmu mai gabas, sai wani satin idan mun haɗu da ku. Mun gode.